Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah ya tsokano talakawan Najeriya. A tsokacin Asadus Sunnah ɗin kan naɗa Abdulaziz Yari a matsayin daraktan kamfen na Tinubu. Asadus Sunnah ɗin ya kambama Abdulaziz Yarin sosai, inda ya ce an ajiye ƙwarya a burminta, inda har ya ƙara da cewa Abdulaziz Yari ko dan shi wannan mukami da aka bashi, Tinubu zai samu ƙuri'a sosai, saboda al'umma za su zaɓi Tinubu saboda girman Abdulaziz Yari. Ya yi wannan jawabin ne kuma a ƙarshen karatunsa da ya gudana a shekaran jiya. Baya ga haka, a yau kuma DCL ta tattauna da shi, inda ya ƙara tabbatar da matsayinsa. Amma a cikin bayanan nasa har ya yi wasu kalamai da suka tunzura 'yan Najeriya. Ɗaya daga cikin kalaman nasa da suka tunzura 'yan Najeriya ko shine cewa yayi babu buƙatar lallai a canza shugabanci, a'a, talakawan Najeriya ne ya kamata su canza halayensu. Sa'annan Asadus Sunnah ɗin ya ƙara da cewa shi fa bai ce lallai a zaɓi Tinubu ba, amma kuma yana bayyana ra'ayin cewa idan har yana da ra'ayin a zaɓi Tinubu, baya jin tsoro ko shakkan kowa a Najeriya nan, zai bayyana ra'ayinsa gaba gaɗi. Yanzu dai bari mu fara sauraron tsokacin nasu da yi lokacin da aka naɗa Sanata Abdulaziz Yari ɗin, da kuma hirar da DW Hausa ta yi da shi Asadus Sunnah ɗin.
Abin da Sanata Abdulaziz Yari yake da shi da alaƙa da shi, ko bai ce a yi ba, za ka ga ƙimarsa da mutuncinsa da girmansa tana iya sawa a yi ainihin wato wannan abu ɗin. To a daidai irin wannan lokaci, mutumin da yake da ƙima irin tashi, girmansa da matsayinsa yana iya sa abin da ma bai nema ba, in aka fahimci yana da alaƙa da abin, ana iya yi. To ya kuma a ce irinsa ne yanzu gwamnatin tarayya ta ɗauko ta naɗa a matsayin darakta na kamfen? Ko shakka ba na yi, wallahi akwai waɗanda yanzu za su zaɓi wannan gwamnatin da jam'iyyar da shi Sanata Abdulaziz Yari yake ciki saboda ƙimarsa da girmansa da ainihin wato mutuncin zaman. Dukkan mutumin da yake bibiyar kafofin sadarwa na zamani a yanzu, yau da muka waye gari an ga cewa mai girma wato shugaban wannan ƙasa, wato President Bola Ahmad Tinubu, ya naɗa Sanata Abdulaziz Yari a matsayin daraktan kamfen ɗinsa na ƙasa. Kusan ka iya cewa a nan kusa-kusa, kusan tun da aka dawo siyasa, ban san wani mutum ba da aka ce an naɗa shi daraktan kamfen na shugaban ƙasa social media ta ɗauka, musulmansu da wanda ba musulmansu ba, kamar yadda yanzu aka naɗa shi Sanata Abdulaziz Yari. Kaga in dalla ala shay'in, in wannan ya nuna wani abu, ya nuna maka yadda yake da tasiri da karɓuwa akan al'ummar ƙasar. Saboda haka abu na gaba bayan wannan shine fatan alkhairi da muke masa akan wannan mukami da aka ainihin wato ɗora masa nauyi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ikon sauƙi wannan nauyi ɗin. Sannan wato tasirin da zai biyo baya bayan ainihin wato naɗa shi Sanata Abdulaziz Yari, ko shakka babu naɗa Sanata Abdulaziz Yari akan wannan matsayi na daraktan kamfen na shugaban ƙasa zai yi tasiri a yanzu, saboda abin da ya bayyana ga waɗanda suka san shi, suka yi alaƙa da shi, mutum ne da ba shi da hassada, ba shi da kowane irin ainihin wato ƙyashi, yana da ainihin wato ƙima da mutunci cikin wannan ainihin wato al'umma. Kaɗan ne wato za ka iya samu, ko in ce maka abu ne da zai yi wahala ƙwarar gasken gaske, abin da Sanata Abdulaziz Yari yake da shi da alaƙa da shi, ko bai ce a yi ba, za ka ga ƙimarsa da mutuncinsa da girmansa tana iya sawa a yi ainihin wato wannan abu ɗin. To a daidai irin wannan lokaci, mutumin da yake da ƙima irin tashi, girmansa da matsayinsa yana iya sa abin da ma bai nema ba, in aka fahimci yana da alaƙa da abin, ana iya yi. To ya kuma a ce irinsa ne yanzu gwamnatin tarayya ta ɗauko ta naɗa a matsayin darakta na kamfen? Ko shakka ba na yi, wallahi akwai waɗanda yanzu za su zaɓi wannan gwamnatin da jam'iyyar da shi Sanata Abdulaziz Yari yake ciki saboda ƙimarsa da girmansa da ainihin wato mutuncin zaman. Abin da kuma ya kai shi zuwa ga haka shine akwai taimakawa mutane da jin kansu da taimakonsu. Kusan kamar yadda na faɗa cewa ban san wani ɗan siyasa ba Akwai su da dama suna aikace-aikacen alkhairi, suna yi, mu mun sani. To ban san wani daga cikin waɗanda suke manya ba a arewacin Najeriya wanda za ka ga yana alkhairin da yana taɓa kowace jiha ba jihar da ya fito ba, kamar yadda shi Sanata Abdulaziz Yari yake ainihin wato yi. Yanzu ku misali, kwanan nan ta hannunmu maganan zakka, a matsayinmu na waɗanda ake ganin matasa muna jagorantar su, ya ba da kimanin mutum wajen 250 ta hannunmu, wanda kowanne aka kawo naira miliyan ɗaya ɗaya aka bashi a matsayin zakka. Yin zakka da shaidar Ƙur'ani alama ce ta imani, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi: "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim." Kusan zan iya cewa an saba yin abubuwa na alkhairi ƙarƙashin 'yan siyasu da dama, amma ba a samu wani abu a lokaci ɗaya ba ta ƙarƙashi na a arewacin Najeriya wanda ya taɓa mutane da yawa a irin wannan lokacin da shi Sanata Abdulaziz ya ba da wannan ainihin wato zakkar ba. Kwanan nan kowa ya ga yadda ya ba da gudunmawar tirela ta abinci wacce ta kai tirela 145 jihar Zamfara, wa'inda suke IDP camp, wajen 'yan gudun hijira. Buhun saman bita ya bayar da ya buhu 5,000 a taimaka musu. Hatta mu nan Kaduna, tireloli na abinci sai da suka shigo nan da gasa mun gansu, kuma ta hannunsa aka shigo da abincin nan garin Kaduna ana raba wannan abincin. Sannan mutum ɗari da wajen 43 waɗanda rayukansu suka salwanta ta irin waɗannan hanyoyin na matsalolin tsaro, haka yasa aka rubuta sunayensu. Kowanne mutum 140 da wajen ukun nan sai da aka ba su naira miliyan ɗaya ɗaya waɗanda suka rasa ransu ta waɗannan hanyar zuwa ga iyalansu. Waɗanda kuma suke kwance a asibiti raunuka suka samu, wajen mutum ainihin wato a adadi mai yawa, su ma haka kowanne aka bi shi da naira 500,000 500. Kwanan nan ƙungiyar Izala ta International Conference, wanda kowa ya sani International Conference da aka yi har da malaman gayyato daga ƙasashen waje da waye da waye da waye wanda suke da alaƙa da abin da za su faɗa maka. Sanata Abdulaziz Yari ya ba da gudunmuwar da take da alaƙa da taimaka ma abin da ya shafi wannan National Conference ɗin da aka wajen ɗaukan masaukai da wasu abubuwa a Abuja. Wanda ya san Abuja ya san yadda masauki yake, inda za a ce babban mutum ko manyan mutane daga different location, ƙasashe mabambanta za su zo, za ku ɗauki ainihin wato nauyinsu. So daga ƙarshe, wannan mukami da aka naɗa wa Sanata Abdulaziz Yari, fatan da muke yi, Allah maɗaukakin sarki ya masa jagoranci, ya shige masa gaba, ya riƙo da hannunsa, ya ɗora su akan daidai. Sannan kuma muna roƙon Allah ya sa zaton da muke musu a wajen Allah sun ba ka wanda da ake ganin ya dabarce ta hanyar damar da za su ci gaba da samu su daidaita abin da ake ganin ya lalace. Wannan shine fatan da za mu yi musu. Kuma muna kira da Allah ga dukkan wanda saƙonmu zai kai masa daga wannan majalisi cewa dan Allah ya taimaka masa da addu'a kan wannan nauyi da aka ɗora masa. Allah ya fitar da shi kunya ta duniya da lahira. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa
Ina ƙara maimaita maka, Sanata Abdulaziz Yari ni yana daga cikin mutanen da ba shi kaɗai ba ne 'yan siyasar da suke da mutunci a idona a Najeriya, kuma iya abin da ya bayyana gare ni mutanen kirki ne. Ina tabbatar maka da zuwa ne na ƙwaƙulo aibin Sanata Abdulaziz Yari, na zo na faɗi gaɓoɓin nan guda 13, na ce ya yi kaza, amma fa sharri zan faɗa a kan shi, na ce ya yi kaza. Na rantse maka da Allah da sai kaga bidiyon ana yawo da shi a matsayin wani malamin Allah ya bayyana a Najeriya, ba wani mai faɗar gaskiya sai shi. To sai muka yi inqilabul mawazin, muka ɗauka cin mutuncin shugabanni da faɗar aibin su wannan alama ce ta malanta ta Allah. Ka fahimci haɗarin da muke ciki? Abin da ya kamata malamai su zama, abin da Allah ya ce shine ta'awanu alal birri wat taqwa.
Abin da wasu za su ce, to tunda idan har da so kuke ku tsaya a matsayi a rigar malinta, watakila za ku faɗi alkhairan nasa, sannan kuma sai ku faɗi wuraren da za ku yi masa nasiha, saboda a siyasance akwai zarge-zarge da yawa kansa masu nauyi.
Faɗa mun waye ba a zargin shi a ƙasar nan?
Yanzu ba wanda suke kafe hoto su zagi Sardauna? Akwai ko babu? Sannan faɗa min yanzu tsakanin mai nema da wanda ke kai, ina nufin waɗanda suke ‘yan adawa ne neman kujerar za su yi, da waɗanda suke kai, faɗa min ɗan Najeriya in a arewa ne mutum ɗaya wanda duk mutanen arewa suka taru suka yi ittifaƙi suka ce wannan mutumin kirki ne.
To amma wasu zarge-zargen da ake cewa shine kamar saboda sunanka bai fito a kwamitin yaƙi neman zaɓen Tinubu ɗin nan ba, shi yasa yanzu kake bin kake tallata shi shugaban kwamitin yaƙi neman zaɓen dan kai ma ka shiga tawagar malamai da za su tallata Tinubu.
To ai baka san wani ba, Malam Zaharaddini, ni ba wanda ya taɓa bani mukami, kuma ni ba zan taɓa riƙe mukami ba.
Idan aka nemi gudunmuwar Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tallata tazarcen shugaba Tinubu a mumbarinsa, Malam zai tallata?
Lokaci alƙali. Farko dai tukunna, wanda suke saurare na suke bibiya ta su sani ni na da ra'ayin da in ne matsayi ga abin da zan yi. Duk Najeriya ba wanda nake jin tsoron sa wai in bayyana ra'ayina.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da babban malami na addinin Islama, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Malam, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Zaharaddini, barka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, akwai wasu kalamai da kai a baya-bayan nan da suka haddasa cece-kuce a shafukan sada zumunta dangane da wato naɗin da aka yi wa Sanata Abdulaziz Yari ya jagoranci kwamitin yaƙin neman zaɓen. Menene kace ne da ya tayar da ƙurar nan?
To wallahi Malam Zaharaddini, ni ban ga abin tada ƙura a ciki ba ga wanda ƙurar ta tayar. Gaɓoɓi ne guda 13 ne magana a kansu, wanda watakila akwai buƙatar in nanata wanda bai ji ba ya ji. Abu na farko shine cewa yin addu'a da fatan alkhairi ga shi Sanata Abdulaziz Yari bayan ɗora masa wannan nauyi da aka yi a yanzu. So Malam Zaharaddini, ban san yaushe ba ne a addinin Musulunci da ɗabi'ar mutane mai kyau idan an ce ga wani mutum an ɗora masa nauyi ne shugabanci wani abu, ku yi masa fatan alkhairi akan wannan nauyin, sannan ku taya shi da addu'a, ya zama matsala. Abu na biyu, na faɗi cewa atharuhu wa makanatuhu allati zaharat ba'da al-i'lani an takalifihi, wato tasirinsa da kuma matsayinsa da ya bayyana. Kusan ba kasafai ake naɗa mutum irin wannan matsayin ba irin yadda social media ta amsa kira tsakanin musulmi da wanda ba musulmi kamar yadda aka naɗa shi a wannan karan. So ban sani ba wannan ɗin shi ma ko laifi ne. Abu na uku, na faɗi cewa annahu la yu'rafu bil hasadi wala bil shuhi wad dagni bil khairi ala nasi. Ba a san Sanata Abdul Aziz Yari ba da hassada ko ganin ƙyashi ko mugunta. Abinda aka san shi da shi shine alkhairi da taimakon bayan Allah, musulminsu da wanda ba musulminsu ba. Abu na huɗu, na faɗi cewa lahu qudratun wa makanatun wa ihtiramun bainan nasi, yana da matsayi da mutunci tsakanin kowane ɓangarori na al'umma. Da haka sai na ce in ya kasance mutane suka gan shi a cikin abu, ganinsa a cikin abu yana iya sawa akwai waɗanda alfarmarsa da matsayinsa da yadda yake mu'amalantar mutane, mu'amalantar mai kyau, tun daga malaman addini kowane ɓangare, yana iya sawa wannan ganin shi cikin abu na iya sawa ko bai nemi alfarma ba ya ce a yi, ana iya gamsuwa da abin a yi. Yanzu kwanan nan akwai wani wanda ba musulmi ba daga kudancin Najeriya ya faɗi cewa mu'amalar da ya yi da Sanata Abdulaziz Yari mu'amala mai kyau, ita kaɗai ta isa ta sa ya shiga addinin Musulunci. Sannan sai ya na faɗi a ƙarƙashin wannan cewa yana da matsayi da girman da ganin shi cikin abu yana iya sawa a yi abu. Kamar ni a matsayina na mai karantar da addini, dukkan wani malamin addini da ke Najeriya, sawa'un a ɓangaren Izala yake ko ɓangaren ɗariƙa yake, inda ya san Sanata Abdulaziz Yari ya yi mu'amala da shi, abin da baka isa ka tuhumce shi da shi ba shine baka isa ka ce yana da jahiltar addinin Musulunci ba. So kaga ta wannan ɓangaren bana tsammanin cewa za a ɗauko wani abu da shi a haɗa wanda zai cuci addinin Musuluncin da ni na sani. Sannan daga ciki na faɗi cewa manya-manyan dalilan da suka bayi zuwa ga ya samu wannan matsayi da wannan daraja shine abin da aka san shi da shi na aikin alkhairi da taimakon bayan Allah.
Wanda wannan aikin alkhairin da taimakon bayan Allah abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba, a fili yake. Sai na faɗi cewa daga ciki musa'adatuhu lin-nasi wa qada'u hawa'ijil muhtajina, taimakawa mutane da ba da gudunmawa ga waɗanda suke mabukata. Ce wanda ne yanzu haka haliyan ɗan siyasa dai a arewacin Najeriya wanda ke amfani da dukiyarsa, alkhairi na taɓa kusan kowace jiha, ba jihar da ya fito ba, kamar shi. Sai na ce a arewa yanzu ba ta da kamar shi. Sannan sai na faɗa daga ciki, sai na ce abin da ya shafi zakka, dukkan malami na addini ya san ba da zakka alama ce ta imani, dan akwai masu kuɗin da da yawa ba sa iya ba da zakka, suna da dukiyarsu. Dan Allah dama ya ce mana latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai na jarrabe ku akan dukiyarku da kankin kanku. Sai na faɗa, sai na ce ni ta wajena, Malam Zaharaddini, an bani dama na kawo malamai wajen 250 a arewacin Najeriya waɗanda aka ba su zakkar da shi Sanata Yari yake fitarwa ta dukiyarsa. Sannan na faɗi cewa a ciki almusa'adatul giza'iyya, taimakon abinci da ya bayar wanda ya kai mota wajen 145. Sannan na faɗi cewa ya ba da buhun saman bita wanda ya kai ainihin wato wajen buhu 45. Sannan na faɗi cewa wato hatta nan jihar Kaduna kwanan nan, duk wanda yake zaune a Hayin Rigasa ya ga buhuhuna na tirelolin shinkafa da aka kawo, ba mu aka kawowa ba, wasu bayan Allah ta hannunsu aka raba, wanda alkhairin ya taɓa mutane.
Malam, ka bayyana wato kyawawan halaye da ɗabi'u da ka ce ka gani tattare da shi Abdulaziz Yari. Amma abin da mutane suke magana shine waɗannan duk yabansa da kake, me zai hana ka yi wannan a tsakanin kai da shi, ka buga masa waya kawai ka taya shi murna, maimakon ka hau misali inda mutane za su ganka kana tallata shi kuma kana yin
Alkhairin da ya yi ba tsakanin ni da shi ba, al'umma ya yi wa, kuma abu ne wanda yake bayyane. Sannan kuma ai ban ƙarasa ba. Na ce mutane wanda wato haɗari ya ritsa da su, inda aka rasa rayukansu wajen mutum 130 da wani abu, yasa aka kai naira miliyan 1 1 gidajen waɗanda suka rasu. Waɗanda raunuka suka ji aka samu naira 500,000 aka ba su. Sannan cikin abin da na faɗa, na ce a cikin kwanan nan conference ɗin da Izala ta yi yana da gudunmuwar da ya bayar wajen saukar baƙi da aka yi. So abin da ya kamata farko kafin mu tafi ko ina, shin a cikin ababen da na faɗa, Malam Zaharaddini, akwai abin da yake ƙarya ne, ƙirƙira ne, babu, don kawai in wanke shi na faɗa na ce haka yake, ko abubuwan haka suke?
Eh, amma malam, abin da mutane suke cewa, me ya kawo a yi magana a jama'a?
idan haka suke, idan haka suke, Na ji yanzu, shin a dokar Allah da dokar ƙasa laifi ne in mutum ya yi alkhairi a bayyana, kuma a bayyana alkhairin shi, a ce kuma a yi addu'a a kan shi? Allah madaukakin sarki, zakka fa idan annabi ya karɓa, Allah ya ce kuzu min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga dukiyarsu a matsayin sadaka, tutahhiruhum wa tuzakkihim wa kai musu addu'a. So muna da wata ɗabi'a ne musamman a arewacin Najeriya, Malam Zaharaddini, kuma sai mun ji tsoron Allah an gyara ta. Yana daga cikin zaluncin da muka assasu a kan shi. Lalacewar mu ta kai ga hatta alkhairi in mutum yi, in dai yana da alaka da shugabanci, mutane ba sa son a faɗa alkhairin, sai dai sharrinsa. Ina tabbatar maka da zuwa ne na ƙwaƙulo aibin Sanata Abdulaziz Yari, na zo na faɗi gaɓoɓin nan guda 13, na ce ya yi kaza, amma fa sharri zan faɗa a kan shi, na ce ya yi kaza. Na rantse maka da Allah da sai kaga bidiyon ana yawo da shi a matsayin wani malamin Allah ya bayyana a Najeriya, ba wani mai faɗar gaskiya sai shi. To sai muka yi inqilabul mawazin, muka ɗauka cin mutuncin shugabanni da faɗar aibin su wannan alama ce ta malanta ta Allah. Ka fahimci haɗarin da muke ciki? Abin da ya kamata malamai su zama, abin da Allah ya ce shine ta'awanu alal birri wat taqwa. Abin da mutum yake na alkhairi ne, ku yi tarayya da shi, ku taimaka mai. Abin da yake ba mai kyau ba ne, duk wanda bai jahilci musulunci ba ya san akwai hanyoyi da ake bi wajen yi wa shugaba nasiha da ya gyara, musamman wanda ya buɗe ƙofar a zo a same shi ko a kira shi ta waya.
Abinda wasu za su ce, to tunda Idan har da so kuke ku tsaya a matsayi a rigar malinta, watakila za ku faɗi alkhairan nasa, sannan kuma sai ku faɗi wuraren da za ku yi masa nasiha, saboda a siyasance akwai zarge-zarge da yawa kansa masu nauyi. Me yasa ba ku taɓa nan wurin?
Malam Zaharaddini, a siyasance akwai zarge-zarge, faɗa mun waye ba a zargin shi a ƙasar nan? Ɗan Fodiyo daular musulunci ya kafa. Yau wasu kafe ɗan Fodiyo suke suna cewa ɗan ta'adda ne. Sardauna, kowa ya ga irin abin da aka yi. Shin yanzu ba wanda suke kafe hoto su zagi Sardauna? Akwai ko babu? Sannan faɗa min yanzu tsakanin mai nema da wanda ke kai, ina nufin waɗanda suke ‘yan adawa ne neman kujerar za su yi, da waɗanda suke kai, faɗa min ɗan Najeriya in a arewa ne mutum ɗaya wanda duk mutanen arewa suka taru suka yi ittifaki suka ce wannan mutumin kirki ne. Har malaman addini waye aka yadda da shi? Faɗa min duk arewa mutum ɗaya da mutanen arewa suka ittifaki suka haɗu suka yadda cewa wannan mutumin kirki ne, faɗa min mutum ɗaya.
Amma abin da suke cewa shine kamar malamai irin ko manya da suke magana akan harkoki na siyasa, shi yasa wasu suke janyewa haka su dinga faɗa muku maganganu.
Yanzu dai da ni da kai mai magana an yadda abin da na faɗa akan shi ba ƙirƙiren ƙarya ba ne, ya tabbata akwai. To shi idan ana magana ma'auni na malanta, jahilin da bai yi karatu ba shi ya kamata ya faɗa wa malami ma'aunin da zai yi magana da shi, ko malami ne ya kamata ya faɗa mai ga ma'aunin da ake magana da shi? Ina tabbatar maka da zuwa ne na faɗi kurakuransa, ko da ƙarya na mai, to mutane za su yi ta yawo da shi dan dama shi suke so su ji. Lalacewar mu ta kai ga wallahi ko alherin mutane ba ma so mu ji, in dai suna da alaƙa da shugabanni.
Kamar ba wai abin da shugabannin suke musu ba, cewa shugabannin ba sa musu daidai, shi yasa suke kyautata ba sa kyautata zato tsakanin su da shugabanni. Me yasa ba za ku yi wa shugabannin nasiha cewa su tausaya wa
Shine na ce idan ba za a yi musu shugabanni nasiha ba, Malam Zaharaddini, in dai addinin musulunci muke yi, yana da tsari na yi wa shugabanni nasiha ko babu? Ko duk nasihar da za a yi wa shugaba mutanen gari suna da haƙƙin sai sun san me ake ce mai. Ina rantse maka da kaɗaitar zatin Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, shugabannin nan muna faɗa masa gaskiya su yi abin da ya kamata. Amma ba ka gane haka. Kai yanzu a matsayinka na ɗan jarida, idan kai abu kana da namban wayata yana da taka. Malam Zaharaddini, zaka so ne in kira ka ni da kai in maka magana ka gyara, ko zaka so ne yanzu in zo in hau social media in kira sunanka sarahatan in maka kace-kace da sunan na faɗa maka gaskiya? Dan Allah mu yi wa juna adalci, da in kira ka ni da kai dan ka gyara, da in zo in hau social media sai dai ka ji na kira sunanka na maka kace-kace da sunan nasiha, tsakaninka da Allah wace hanya ce tafi dacewa da daidai da gyara?
To amma wasu zarge-zargen da ake cewa shine kamar saboda sunanka bai fito a kwamitin yaƙi neman zaɓen Tinubu ɗin nan ba, shi yasa yanzu kake bin kake tallata shi shugaban kwamitin yaƙi neman zaɓen dan kai ma ka shiga tawagar malamai da za su tallata Tinubu.
To ai baka san wani ba, Malam Zaharaddini, ni ba wanda ya taba bani mukami, kuma ni ba zan taba riƙe mukami ba. In kuma an taba bani mukami a kowace gwamnati na karɓa, to sai a faɗi mukamin da aka bani. To sannan ni a ciki yaushe ne magana Tinubu? Ni ban yi magana Tinubu ba a ciki. Abin da fa na ce, Malam Zaharaddini, gashi ɗan uwa musulmi an bashi mukami, muna mai fatan alheri. Abin da na sani a kan shi sai na faɗa. Ka lura, kullum kowa abin da ke gurin shi shi yake bayarwa. Da ni da na yi magana da na faɗa alherin da na sani, da wanda zai zo ya against inda ya furta, to ya sani maganar da zai yi mala'iku na rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kana cewa me?
Yaban da kai wa Abdulaziz Yari, shugaban yaƙin neman zaɓen Tinubu, tazarcen Tinubu, idan ya ji daɗi ya janyo ka ya ce ya sanya ka cikin kunshin malamai da za su nemo goyon bayan musulmi, za ka karɓa?
Wannan ni mukami da sunan mukami ni bana so a kowace gwamnati, kuma a riƙe wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, dukkan mutumin da ya zo da alkhairi, ka'idar da Allah ya ce mana ta'awanu alal birri wat taqwa, za mu yi mu'amala da mutum a inda yake aiki ne na alkhairi mai muwafaka a yi da mu. Inda ba aikin alkhairi ba ne, babu wani mutum da muka mai alkawarin za mu alaƙa da shi, mu haɗaka da shi a yi abin da ba na alkhairi ba. Ka lura, su ya danganci me zai zo da shi.
In alkhairi ne, mai masa muwafaka a yi tare da mu. In ba alkhairi ba ne, wannan alar So yanzu
Ai an ga a kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu, a kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu, malam, akwai malamai. In aka sanya ka ciki, zaka karɓa kai masa godiya tunda ka ce mutum
Shi ne na ce maka ban taɓa riƙe mukami a kowace gwamnati ba, kuma ba zan riƙe mukami ba yanzu. Maganan kuma da na faɗa maka, ina ƙara maimaita maka. Sanata Abdulaziz Yari ni yana daga cikin mutanen da ba shi kaɗai ba ne 'yan siyasar da suke da mutunci a idona a Najeriya, kuma iya abin da ya bayyana gare ni mutanen kirki ne. Maganan wane na iya yin kuskure daban. Faɗa min gidajenmu na aure, wani gidaje na aure wanda bai da matsala? In an samu matsala, ba gyarawa ake yi ba? Eh? Maganan mukami ka ajiye ta. Ba gwamnatin da na taɓa karɓan wani mukami, ko da ko na ba da gudunmuwa an kafa ta, in ko ka san wannan gwamnatin ka faɗa. So maganan wancan wani abu ne na daban. Wannan kuma wani abu ne na daban.
Idan aka nemi gudunmuwar Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tallata tazarcen shugaba Tinubu a mumbarinsa, Malam zai tallata?
Abin da nake cewa, Malam ya wannan Zaharaddini, lokaci alkali. Farko dai tukunna, wanda suke saurare na suke bibiya ta su sani ni na da ra'ayin da in ne matsayi ga abin da zan yi. Din Najeriya ba wanda nake jin tsoron sa wai in bayyana ra'ayina. So ina mamakin yadda wai mutum yana ɗan Najeriya shi zai ce matsayinsa kaza, sai ya ce wai sai ya ga uban da ya isa ya kaza. A'a, kai kana da iko ka bayyana ra'ayinka ne, ni ban iyawa idan lokacin da ka yadda cewa ni baƙon haure ne, ba ɗan ƙasa ba ne zuwa na yi. Ɗaya kenan. Saboda haka a ƙarƙashin wannan muna da 'yan takarkari guda uku yanzu waɗanda suka bayyana. Akwai shi Tinubun, akwai Peter Obi, sannan akwai wane ne, Waziri. Idan lokaci ya yi na in bayyana, har yanzu ban yi riga na gama ɗaukan seti mai zan yi ba. In lokaci ya yi, Malam Zaharaddini, zan bayyana. Tsoron wa nake ji? Ani ban jin tsoron kowa yi. Sannan kuma masu saurare na, Malam Zaharaddini, su fahimce ni ta yadda ran da ka ga na fitar da saƙo na ce matsayina kaza ne, to wannan saƙon ina aika shi ne zuwa ga waɗanda suka yadda ni malami ne gare su, su ɗalibai na ne, saƙon su ya shafa. In kai ba ɗalibi na ba ne, baka yadda ni malamin ka ba ne, dan Allah saƙon bai shafe ka ba, kakka sa wa kanka. Ka koga in zo in faɗi saƙo in ce ɗalibai na saƙon ya shafa, waɗanda nake da iko in sa su su yi su yi, ko in ce su bari su bari, ka ce kuma ban isa ba. To wannan kuma shine. So wannan kuma sai a jira lokaci alƙali, Malam Zaharaddini. In lokaci ai yadda na faɗi wannan ba ɓoyewa ne ba.
A zaɓen 2023 ka fito ka nuna goyon bayanka ga Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Kuma daga baya aka ce an kun ɗan samu tangarɗa haka, abin ka bar wurinsa. Wannan yaban Abdulaziz Yari da kake yana da alaƙa da watsi da takarar Atiku da kai
Shi ne na ce maka lokaci alƙali, Malam Zaharaddin. Idan lokaci ya yi zan faɗa. Kamar yadda kuma wancan karan ai ba faɗa ne ba. Kusan jihohi guda 19 na tashi sai da na yawace su saboda shi. In lokaci ya yi, amma saƙon da nake aikewa, yadda na faɗa na ce Yari yana da mutuncin da in abu ba saɓa ma Allah ba ne ya nema. Za mu yi ɗaya kenan. Na biyu, maganar da na faɗa na kwalitin nan, akwai abin da na faɗa na ƙarya ne wanda ba a yi ba na ce an yi don in tsarkake shi kawai? Na uku, yaushe ne faɗan abin da mutum ya na kirki ya zama laifi ko a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Yaushe ne?
Amma abin da mutane, malam, suke magana shine cewa ka fito ka ce ko dan saboda kyawawan ɗabi'u.
Ai na ce ko haka ne, kamar yadda yanzu ni
Kamar wasu sun ɗauka tallan Tinubu kawai kai tsaye kake, tunda ka ce za a Tinubu saboda shi. Misali,
kai shi ne na ce maganan tallar Tinubu daban. A cikin wancan abin da na faɗa, akwai inda ka ji na yi maganan cewa a zaɓi Tinubu ko Tinubu za a yi? In wannan shine ra'ayina a yanzu, na riga na yi matsaya. Malam Zahari ne zan faɗa, dan ba wanda nake jin tsoronsa ba, wanda ya ajiye ni ba, wanda yake ganin ni yaron shi ne, responsibility na rayuwata na hannun shi. Idan wannan shine ra'ayina zan faɗa. Wannan ka tambaye ni, na ce maka lokaci alƙali, kuma in lokaci yayi zan faɗa. Amma abin da na faɗa na nagartarsa, farko tukunna a wajen Allah yaushe ne ya zama laifi mutum ya abin kirki ka faɗi abin kirkin ka ce a mai addu'a a wannan abin? Maganan kuma zaɓe wa za a yi, wannan kuma kowane ɗan Najeriya yana da ikon ga abin da zai yi.
Wasu in sun ga dama su yi Tinubu, wasu in sun ga dama su yi Waziri, wasu in sun ga dama su yi Peter Obi, wasu ma ko zaɓen ba za su yi ba. 'Yan Najeriya ne suna nan zaune a cikinta, ko katin zaɓen ma ba su da shi, kuma ba yadda za ka yi da su. Kuma dan sun zauna sun ce ba za su yi zaɓe ba, ka isa ka ce su bar Najeriya ba, ko ka isa? So a daina juya magana, Malam Zaharaddini.
Na'am, to a ƙarshe yanzu malam, kamar me za ka ce ga mutanen da wasu suna cewa irin kalaman da kuke fitowa a matsayin ku na malamai kuke akan goyon bayan 'yan siyasa ko kushe 'yan siyasa yana taɓa ƙimar malamai, kuma gashi a 2027 ɗin nan an fara kana yaban
To yanzu ko ba siyasa, malam, ko a ce ko ba siyasa, ko a ce kar a zaɓi wani, faɗa min dama ana zaune lafiya wani malami ne ba a taɓa ƙimarsa? Idan a ɓangaren Izala kake, duk shekarunka a ɓangaren ɗariƙa wani na iya kafa kyamara ya zage ka. In a ɓangaren ɗariƙa kake, duk shekarunka wani na iya kafa ɓangaren Izala ya zage ka. Faɗa mun, ko akwai waɗanda ba su taɓa magana siyasa ba a Najeriya, ana kafa kyamara a zage su ko ba a yi? Wani lokaci karatu zaka zo yi, daga muƙaddima ma baka ce komai ba, wani zai ce to ga wannan nan Yahudawa sun siye ka, zaka karantar da Yahudanci, sai ɗuɗɗura zagi ya gaba.
To yanzu kenan misali menene saƙonka ga waɗanda suke cewa wannan
Saƙona na ƙarshe guda biyu ne. Saƙona na farko, Malam Zaharaddini, ko muna ƙin abu, Allah ya sanya ma'auni na ƙiyayya akan abu, kakka wuce shi. Yanzu ƙiyayyar wanda ya ƙi Allah ibada ne, amma ko ka san ita kanta ƙiyayyar tana da haddin da in ka wuce ta Allah sai ya jarrabe ka. To mu ji tsoron Allah, abin da yake na mutane ne mu jingina musu shi, wanda ba nasu ba ne kan mu jingina musu shi dan muna ƙin waɗannan mutanen, bisa ga ka'idan wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saƙona na farko kenan. Saƙona na biyu da nake da shi zuwa ga al'umman Najeriya, Malam Zaharaddini, wallahi tallahi kar su ɗauka cewa canza shugabanni shine kaɗai matsalar su. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana ƙa'ida guda biyu, ɗaya aya cikin Suratul Anfali, ɗaya cikin Suratul Ra'adi. Allah ya faɗa a waccan cewa zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah ba zai canja ni'ima in yawa mutane ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai mutane idan sun canza, da kuma inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mutane in suna neman canjin shugabanni na kirki, su su canja, su fara zama mutanen kirki, Allah sai canza musu. Duk kuma malamin da bai faɗa musu haka ba, su ba su canja daga abu mara kyau ba zuwa abu mai kyau, kuma su ce Allah ya canja musu daga abu mara kyau zuwa mai kyau, wallahi wannan ya saba ma sunnar Allah a doron ƙasa. Wannan ni shine sako na, Malam Zaharaddini.